بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi ne, daren 12 ga watan 1, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na shekara 1445 daidai, wanda daidai da 29 ga watan 7 shekara ta 2013. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 875 daidai. Ko haka lissafin yake? Na'am, da 75 daidai. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam Albani Zaria ya assasa a wannan gari don cimma manufofin da ausa, da fatan Allah da nufi Allah jagorance mai sa mu gama lafiya. Kafin nan ga tambaya. Wannan ce, malam, mutum ne yana son wata baiwar Allah, wato saya ta yi nisa, amma babanta yana yin shaye-shaye har a gaban wanda yake son yarinyar. Ina mafita? To, na farko dai shi aure wanda aka ce idan ka ga mutum za ka aura shine ka duba addinin ta da ɗabi'arta, shine abin da ake so. In ta cika addini da ɗabi'a, in ka ga za ka iya, to babu laifi ka aure ta ɗin. Shi kuma baban sai a ci gaba da masa wa'azi da ƙoƙarin gyara masa. In kuma ka ga ba za ka iya, muru'a da mutuncin gidan bai kai ka aure ba, to kana iya rabuwa ita ka je ka nemi wata ɗin. Kawai shine magana. Ita ba za ka ce za ka aure ta za ka ƙi ba in dai tana da addini ɗabi'a, dan Allah kan jarabci wani mutum a irin wannan gidan, ga addini, ga ɗabi'a, ga hali na gari, ga kula, amma kuma zama uban wani iri ne ko uwar wata iri ce. To wannan dabara dai ta rage ga mai shiga rijiya ne, amma kaji ƙa'idar ake nema wajen aure: addini, ɗabi'a. Muru'a ta iyaye akan kalle ta wajen aure, mutunci da asali. To sai ka duba kai ya kake, su kuma ya suke ɗin. Amma kuma har mutumin da za a ce iyayen suna shaye-shaye a gaban shi, shi me kai shi wajen da ake shaye-shaye? Ko shi me kai shi wajen da ake shaye-shayen har uban ya sha a gaban shi? To Allah kyauta. Malam, shin ya halatta a aske gashin mara? Ai ba ma halasta ba, wajibi ne lokaci ba lokaci ka riga aske gashin maraka. Da gashin hammata da gashin mara ba sa wuce kwana 40 mutum bai aske su ba. Idan suka wuce kwana 40 mutum ya yi laifi. Yawa. Malam, wasu surori ne ake so mutum ya karanta a sallar dare? Duk abin da Allah ya sauƙaƙe maka. Allah ce faqra'u ma tayassara min alquran. Duk abin da Allah ya sauƙaƙe maka zaka karanta. Sai dai in ka zo wajen shafa'i da wutiri, shine kan tasabbih a shafa'i a raka'a farko, da qul ya ayyuhal kafiruna a wutirin, kuma kanta qul huwallahu da falaki da nasi.
Amma duka abin da suka sallar dare, to za ka karanta abin da Allah ya sauƙaƙe maka ne. Malam, mace ce duk in za ta nemi mijinta sai ya ƙi amincewa, sai sun ta rigima. Da abin ya dame ta sai ta duba wayarta, sai ta ga ashi yana kula matan banza ne. Ya za ta yi? Allah shi kyauta. Ta dai shiga cikin matsala. In ta ga ya kula, ta samu tabbaci akan wannan lamari, gaskiya dole ta ɗauki matakin a ƙwarin a gyara wannan matsala ɗin. An fahimta ko? Na farko ta ƙoƙarin gyara mai da kanta in zai yiwu. Idan kuma gyaran ita da shi ba zai gyaru ba, ta samu limamin masallacinsu wanda yake sallah a ce ta kai mai ƙara, ya zauna zaunar da su ya gyara. In ba ta yi ba, abin a kai ga iyaye. To daga nan kuma ya rage nata, za ta iya zama da shi a matsayin mazinaci ɗin ko ba za ta iya zama da shi ba. In ba ta iya zama da shi, sai ta nemi rabuwa. Shi ne magana. Amma za a iya yin wajen mene ƙoƙarin gyara. In gyara ya yiwu, to shi kenan. In babu, ita da shi bai ba, sai a je gaba mataki mataki na ƙarshe. Allah dai shi kiyaye. Musamman halin da ake cikin zinnan, wanda zai ɗebo cuta yarba maki, shikenan. Ke kina zaune kina auren sunna, shi kuma yana can ya kashe ki, ya baki da cuta, ki taba ma da wahala. Allah kyauta. To muna babu a kitabu ahadithul anbiya. A makon da gabata mun karanta babu qaulillahi ta'ala wa hal ataka hadithu Musa. Mun karanta hadisai uku a ciki, za mu tashi hadisi na ƙarshe ko? Ko? Na'am. Nan ne ko? Inda ce qala haddathana Ali bin Abdullah. To malam ce qala haddathana Ali bin Abdullah قال حدثنا سفيان قال حدثنا أيوب السختياني عن ابن سعيد بن جبير عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لما قدم المدينة وجدهم يصومون يوما، يعني عاشوراء، فقالوا هذا يوم عظيم، وهو يوم نجى الله فيه موسى وأغرق آل فرعون. فصام موسى شكرا لله، فقال أنا أولى بموسى منهم، فصامه وأمر بصيامه. مالك حدثنا علي بن عبد الله، علي بن عبد الله يا بام حديثي. قال حدثنا سفيان، سفيان يا بام حديثي. قال حدثنا أيوب، أيوب يا بام حديثي السختياني عن ابن سعيد بن جبير، daga dan gidan Sa'id dan Jubair, an abi, daga babansa, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, Abdullah dan Abbas ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lamma qadimal madinata, lokacin da iso garin Madina, wajadahum yasumuna yawman, sai samu suna azumtar wata rana, ya'ani Ashura'a. Abin nufi shine ranar Ashura, wato jiya kenan, rana irin ta jiya, 10 ga watan Al-Muharram ko, shine ranar Ashura. Wa qalu, suka ce hadha yawmun azim. Arabe ta bai me yasa kuke azumi yau? Sai suka ce ai wannan wata rana ce mai girma. Huwa wa huwa yawmun najjallahu fihi Musa, ita ce ranar da Allah ya tsirar da Annabi Musa da banu Isra'ila daga hannun Fir'auna. Wa aghraka ala fir'auna, ya nitsar da mutanen Fir'auna. Fasama Musa shukran lillah, Annabi Musa sai azumce shi dan godiya ga Allah madaukakin sarki. Faqala, sai annabi ya ce ana aula bi Musa minhu, ni ko na fi cancanta da Annabi Musa, na fi su kusanci da Annabi Musa. Fasamahu, annabi sai azumci ranar Ashura, wa amara bi siyami, kuma ya umarci mutane su ma su yi wannan azumi na ranar Ashura din. Mahallin shara ake shine zikirin Musa da zuwa cikin wannan hadisi, da kuma yadda annabi yana kusancinsa da Annabi Musa fiye da su banu Isra'ila din. Allah samu dace. Shine ƙarshen babu.
Malaci babu qaulillahi ta'ala, babun faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi ashrin fatama miqatu rabbi 40 laila. Allah ce wa'adna Musa 30 laila, mun yi alƙawari da Annabi Musa na kwana 30, zai yi azumin kwana 30. Wa atmamnaha bi ashirin, sai muka cika mai 30 ɗin da kwana 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, sai zama wato alƙawarin da aka yi da Annabi Musa da Allah cewa su haɗu a waje kaza, sai ya cika kwana 40 kenan. Wa qala Musa li akhihi, da kwana 40 ɗin ta yi, sai Annabi Musa ke cewa ɗan uwansa Haruna, Annabi Haruna: ukhlifni fi qaumi, kamaye min a cikin jama'ata, ma za ka zama khalifa na a cikin jama'a, ka kula min da su. Wa aslih, ka kyautata zama tare da su, ka dura ka nuna masa shiriya. Wala tattabi sabilal mufsidina, kar ka bi hanya mabannata, wato ba kai kai bannan ba ma, hanyar su ma kar ka bi. Walamma jaa Musa limiqatina, yayin da Annabi Musa ya zo ga inda muka alkawari da shi, wurin da aka sa miƙar jam'i, wato wajen da aka yi alkawarin kenan za a haɗu, an ce Turi Sina ko. Wa kallamahu rabbuhu, ubangijin sai ya magana da shi. Annabi Musa ya ji magana Allah. Qala, sai Annabi Musa ya ce: rabbi, ya Ubangiji, arini anzur ilaika, ka bani dama in duba zuwa gare ka, ma'ana ka nuna min kai in ganka da idanuna. Ko ba haka ba? Tunda ya ji magana Allah, kaga me rage kenan? Yana son ya gani, ko ba haka ba? Dukkan musulmi ai yana son ganin Allah Maɗaukakin sarki. Yawwa, qala lan tarani, sai Allah ce: a'a Musa, ba za ka iya gani na ba yanzu. Lan tarani, ba gani ba, ko ba haka ba? To amma dan Allah gaskata mai, sai Allah ce: to walakin zur ila aljabali, amma ga dutse nan kusa da kai, ka dube shi da kyau. Fa in istaqarra makanahu, idan har ya iya tabbata a inda yake, fa sawfa tarani, to da sannu zaka gan din. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da hasken ubangijin shi ya bayyana dan kit a dutsen nan, ja'alahu dakkan, sai ya mai da shi ƙasa, ya mai da shi flat kawai dutsen gaba ɗaya, ya dagargaje, ya tartsatsi. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa sai ya faɗi ya sume, wasu kuma suka ce ma mutuwa yi. Falamma afaqa ko, to lokacin da ya farfado ne ya dawo cin haicinsa, sai ce mene? Tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin, ya Allah na tuba, tambayar da ni bata dace ba, ni ne farkon masu gazgatawa gare ka, ba na yi tambayar dan shakka akan ka ba ne ya Allah. Ina fata an fahimci wannan abu. To Allah samu dace. Wannan dai yana cikin ambato na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kamar da muka yi cewa kwana 40 ne, 30 ne aka ce azumi zai je gana da Ubangiji. Allah ya ga mai ga inda je gana. To da ya kwana 30, to azumi da yawan azumi da yake kullum kullum, bakin shi ya dan canza, sai ya asuwaki, wato shirikin sakin zuwa ganawa da Allah Maɗaukakin sarki. Duk da aswaki abu ne da shari'a ta so, da ɗabi'a ta ɗan adam duk tana son wannan abu. To amma wannan an ba shi wani assignment ne wanda ya kamata ya ji a sa shi ne, in an ce yayi bari bari, sai ya aswaki ya goge bakin shi tas. Bayan ya goge bakin shi ne sai Allah ce: to ba mu sa ka yin aswaki ba, haka ake so ka zo, da haka ka ƙara azumin kwana 10. Ina fatan fahimta. Shine sai dai azumin kwana 10, sannan Allah ya kawo shi wajen abin nan, Allah ya anshi zuwan shi, ya je an so a taura da sauransu, kamar da abun hadisai suka ayu suka gabata a baya. Allah sa mu dace. Kuma wannan aya a cikin abin za mu ɗauka darasi shine kalifantar da wato wanda yake kafabul na wasu kamar majalis na karatu ko kuma na shugabanci. Ba za a tafi a bar abuwa kamar lokacin ai lokaci a Najeriya shugaban ƙasa sai tafi ban Najeriya bai bata a wani a hannun wani ba, wanda saboda wasu na da tsama da mene da mataimakin nasa. To wannan yana ga cin kurakurai da ake akan ga gudanarwa a cikin abubuwa haka.
Majalis ma yana da kyau in akwai ɗalibin da ya zama ya iya, malami sai tafi sai dan naɗa shi, wani kula min da majalisi na, a ci gaba da karatun. Sai dai duka in wa in wa in ne kaka dawo ka zo ka tada ɓarna ta yawa a cikin tafiya ɗin. Sannan babu laifi wanda aka wakilta a ɗan bashi shirya cewa ka kula kaza, ka kula kaza, kamar da Annabi Musa ya ce Haruna ukhlufni fi qaumi, ya ce mene, wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidina. Duk da Annabi Haruna ka kumanta yana sama ta huɗu ne ko ta biyar, shi ma daga cikin manyan annabawan Allah, amma Annabi Musa na gaban shi annabta din, da aka yi dan bashi wani shirya shi ma cewa ya kula da kaza da kaza. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. Sannan aya tana kantar da mu cewa to ba wai banna ce ba a so ka yi ba, hanyar ta ba ne ka bi. An sha faɗan wannan hadisai da yawa ga sanar a Qur'ani, a cikin littafin musulunci, cewa ba kyau kai abota da mene mutanen banza, ba kyau ka zauna da mene mutanen banza. Ko kaya ne mutanen banza suka sha da su bi halarsa ka sa ba. Ina fatan fahimci wannan abin. A ba ka cewa imanin mu daban, kowa ai taqawa hahuna, abin zai saɗaɗa ya bi ka baka sani ban kai wasa, ko kuma in Allah ya tashi fushi da mutanen kuma ya sauka a kanka kai ma. Ina wani yaro aka bar labari wai shi baya shan wuyi, amma kuma yana cikin yan wuyi din. Aka ce baya shan, ce to ya tashi, mu dai yanzu ba mu gan shi cikin yan wuyi mu ce baya sha ba, amma ya tashi ya ki tashi ne, ce to ko taran yan sanda ya sai carab da shi. Ai kuwa ba da kawai sai aka zo sama mai aka kwashe har da shi, shi wallahi baya sha. Suka ce ina, sai da ya kwana wajen yan sanda ya ci dukan tsaya kuma ya bilin kanshi. Kaga tun a nan duniya kenan. Ina fatan fahimta. So duk wasu maɓannata da aka san su maɓannata ne, to jama'a baya halarsa mutum ya bi hanyar su ko kuma zauna a cikin wayannan mutane din. Kana da abokai waɗanda suke kullum labarin su iskanci da 'yan mata, don me za ka daure kanka zama da cikin wayannan mutanen? Sai ka canza abokai, sai ka fara saɗaɗa wajen irin 'yan ustazan nan, suka ringa ɗan zuwa islamiyya ne ana ɗan, sai ga abokai a wajen su ne abokanka. Wayancan ko kun taso tare, ba laifi a gaggaisa, kana ɗan masu wa'azi, wani ka daina har kaza, za su yi maka izgilanci, kuna ɗan masu wa'azi dai, amma zama cikin su matsala ne. Dan da yawa mutumin da yake abokai ne, kai waye ma ba abokai suka lalata shi ba, ko wace ce ba kawai suka lalata ta ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. Kina da ƙawaye suna lesbians, to kamata ki canza, wajibi da ke canza waɗannan ƙawaye ɗin. Ba daidai ba ne kuma a ce an daure ana tafiya wai kar su ce mutum ya cika tsaurin addini ko kuma kaza da kaza. In baka yi haka ba to ko za su ja maka bala'i kai ma. Ko a zo neman auren ki a ce a kawai wance ce fa, ai baka sani ba ne kenan, a kashe miki aure. Ko kuma kai ka je neman aure a ce ha abokin su wane ne fa. Ina fatan fahimta. So duk hanyar ɓanna ba abin ta, ba wai kai ba abin hanyar ɓanna ɗin. Na sha gaya muku, waya gare ka sai zama a waya ka tana leading ɗinka zuwa ga wasu saɓanin Allah, to sai ka cire ta, sai ka cire application ɗin ko kuma wani abu da yake abin nan, ko in ka ga abin ba za ka iya ba, sai ka je ka sai da ita kawai, ka sai raka ni kashi. Wannan yar abin nan ba ita 7,000 ɗin nan ko shikenan, a kira ka ka kira, sai ka zauna lafiya. Wallahi fi maka kwance hankali. Allah dai sa mu dace. To malam sai Imam Bukhari zai fassara mana a yau. Sannan abu na gaba da malam ya bayani da Allah ya ishara akan wani abun, to akwai yiwa ganin Allah ko ba za a gan shi ba? Don a nan Allah ce lan tarani. Da haka wasu mu'tazilawa da wasu ka ce wai kwata-kwata ba za ga Allah, saboda Allah ya ce lan tarani, cewa ba za a gan shi. Don haka sun kora ganin Allah a nan duniya, sun kora ganin Allah ranar alkiyama. Amma wannan aƙida ce mummuna. Allah ji kan Imam Ibn Qayyim al-Jawziya, in bana kocin Sawa'iq al-Mursala, sai da ya kawo hanyoyi a ƙarshen wannan aya din wajen hanya guda bakwai ko sama da haka, wanda tabbatar da za a ga Allah din take ma. Ina fatan fahimci wannan abun. Mafi ƙarfin hujja da suka kama a nan cewa wai lan tarani, ai lan tana fa'idantar da har abada ne. Da haka ko mun tashi a cikin nahawun mu'tazilawa, ko ba haka ba, haka muka ginu.
In banda su Malam Albani, Allah saka masa alkai, suka zo ka rugurgu da maganar mu haka muka tashi ana cewa in ka ce lan, ai har abada kenan. Haka ake bambance mana, wai la ce ba har abada, da kan ka ce lan har abada haka ake fassarawa. Amma Ibn Malik da yake malami ne ba salafi, malamin luga ne ba salafi, sai ce ba ta fa'idantar da haka. Duk wanda kuma ya faɗa haka to ai watsi da maganar shi. Wa man yaran nafa bilan mu'abbada fa kalamuhu dud wa siwahu fa'duda. Yace duk wanda yake ganin cewa nafi da kalmar lan har abada ke fa'idantarwa, ya ce watsi da maganarsa, ƙarfafa kishiyarta. Kuma ga misalai Ibn Qayyim ya kawo da yawa cewa Allah ya ce kafarai ba za ta taɓa burin mutuwa ba, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydin wallan lan yatamannawnahu, Allah ce ko haka ba? To amma kuma Allah ya ce mana wa nadu ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makisuna. Za su yi kiwo ran lahira ce dan Allah maliku mu ba mu da bakin magana, ka je Ubangiji ka roƙe shi cewa a kashe su. Za su roƙi haka din, za su yi burin mutuwa din. Kaga da har abada ne ai bai fa'ida da ba za a haka din ba. Ya dai tattauna matsalar sosai da kuma cikin littafin sa Fadailul Fawaid. Ina fata kuma dan haka lamba ta fa'idantar da mene har abada, musamman ga hadisin tabbata, ga kuma su ayoyi a Qur'ani da yawa suka nuna cewa za a ga Allah, kamar faɗin Allah wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, cewa wasu fuskoki ranar kiyama za gansu da annashuwa da haske saboda za su yi duba, za su yi kallo zuwa ga ubangijinsu. Wannan ita ce ingantaccen fasara na wannan aya din. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Allah ce waɗanda suka kyautata ayyuka a nan duniya to suna da aljanna da kuma ƙari, ƙari akan aljanna. To me ƙari akan aljanna? Shi na hadisi tabbatar shine gani zuwa ga Allah madaukakin sarki, kallon Allah madaukakin sarki. Ga hadisai na cikin Bukhari da Muslim gaba ɗaya ingantattu. Da haka jama'a, aqidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a shine ranar alkiyama za a ga Allah, kuma ganin Allah din yafi komai da'irar alkiyama din, yafi aljannar daɗi. Kuma an ga Allah din ma har Allah zai ba mu wani asharan cewa ku je ba za ku mutu ba, na yarda da ku da kaza da kaza, wasu abubuwa wanda kalamai ne masu daɗi. Ka san kana cikin jin daɗi kana tsoron kai ya ƙare ko? To a lahira Allah zai ce to ba mutuwa, jin daɗin ba ƙarewa, kuma na yarda da ku. Na'am.
Malam, su ‘yan wuta ba za su ga Allah ba.
Ban ji ba.
‘Yan wuta wanda za su shiga wuta su ba za su ga Allah ba.
Ganin Allah mataki-mataki ne. Akwai ganin Allah da za a yi na jin daɗi, shine na 'yan aljanna. Akwai ganin da duk 'yan mahashar za su gani, amma wannan ya danganta ne, wani gani ne za a kira shi na azaba ne. Ina fatan fahimta. Yanzu a nan duniya ma walillahi masalul a'la, idan kai wa sarki laifi da wanda ya kyautata wa sarki, sarki ce na ganin su kallon iri ɗaya ne? Ba haka ba ɗaya ba ne aiko. Shi wannan zai je ya fesa turare, ya zo ya wanka, ya zo abin da yana murna, ya san alkhairi ne, ya ga sarki na wancan kuma fa jikin zai fara makyarkyata, ta ina zai fita, wace kare zai yi, duk zai kama rikici. Ina ana kallon shi ana daka mai tsawa, dogarawa suna haɗa shi da mene, bulala. Tuna ba ta kama ci abu. Allah kyauta. So masu yawa kuma za a ga Allah a duniya su mabatattu ne, da masu da'awa ganin Allah da suka dama, masu kalwa, masu shiga tarbiyya, cewa wai akwai abin da aka yi yan ɗariƙu ne, cewa wai akwai wani zikiri da za a baka a kulle ka, kai ta zikiri, kai ta zikiri, kana ambatan Allah, ƙarshe wa Allah zai bayyana gan shi tun a nan duniya. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan ƙarya ne. Allah kore cewa ba wata rai da za ta ga Allah a nan duniya har sai ta mutu. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ku duba littafin Ibn Khuzaima, abin nan Kitabu Tauhid na Ibn Khuzaima, ya tattara hadisan gaba ɗaya, tattara sai bayani akai. Allah sa mu dace. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To wallahu musta'an. To ƙarshen wannan babi kenan. Malam ce babu dufanin minas saili ko? Haka ne ko? Yawa malam ce yuqalu, ana cewa wajen fassara kalmar da suka zo ayar a ce dakkahu, ma'ana ya daidaita shi ko ya nike shi, zalzalahu ya girgiza shi. An fahimta? Wato girgiza ana cewa shi dakka. Sai ce fa dukkata, wannan kalmar ta zo ta aya inda Allah ke cewa fa dukkata dakkatan Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. To ma'ana dukkata dakkatan, sai malai ce ai dukikna, an nike su, an daidaita su. Yace ja'alal jibala kal wahidatin. A wannan sai Allah ya ce tunda wal jibalu an kira sunan duwatsu, kaga jibalu kuma jam'i ne na mene? Na jabal. To amma sai aka ɗauke su a matsayin abu guda ɗaya, ita ma ƙasa aka ɗauke ta a matsayin mene? Abu guda ɗaya. To sai aka daidaita su. Allah sa kun gane karatun. Kaga kamata da a ce tunda da yawa ne ƙasai guda bakwai, dutsen da yawa, sai a ce dukikna, an niƙe su gaba ɗaya a larabce kenan, kun gane? To amma sai aka ga lissi bi itibar su abu ɗaya ne, ƙasa abu ɗaya ce, sai aka ce fa dukkata da siga ta tasniya. Allah sa kun gane abin da malaki nufi. Sai malam ce qala Allah ta'ala, Allah ke cewa ai anna samawati wal arda kana taratkan, sammai da ƙasa sun kasance a ɗamfare ne, shine ratakan. Walam yaqul, Allah bai ce kunna ba, sai aka kalle su bi itibari mene? Abu guda sama abu ɗaya, ƙasa guda ɗaya, sai aka ce ratkana ta, aka kawo tasniya. Kun banci abun ko? Yawwa, ba a ce kunna ba, a kawo shi da lambi lafazi na jam'i. Sai yake cewa kunna ratakan multasiqat, wa lam yaqul kunna ratakan multasiqataini, bai ce sun kasance ba da lafazi na jam'i din, wanda multasiqataini wanda suke ɗamfare da juna. Kun gane abin da Bukhari ke tabbatarwa? To wai da fasarar can da Allah ke cewa abin nan ko falamma tajalla ja'alahu dakka ɗin nan. To in asalin dak shine abin da ke shafafe, akan ce naqatun dakka, idan raƙumi ya zama bai da tozo sai a ce to dakka, wanda bayan shi da wuyan shi sun haɗe gaba ɗaya haka. Malam ke cewa wa ushribu, kalma ushribu ta zo a cikin Qur'ani, wa ushribu fi qulubihim al-ijla, cewa su Yahudawa an tira zukatansu da bautar gumakin ɗin nan. To wannan ushribu daga kalmar shariba ne ko ba daga nan ba, daga nan sha ne ko ta kalma? Sai Bukhari ce a thawbun musharrabun, in aka ce tufafi musharrab, to me ma'ana? Sai ce masbugun, wato tufafin da aka tira da wani kala. Kun gane? Tufafin da aka ta sai a ce musharrabun. Kenan Bukhari yana so ce maka wannan aya wa ushribu fi qulubihim al-ijla ba magana shayarwa take ba, magana an tira, an hada yadda tiri ke haɗa da kalar tufa da asalin kalar tufa, haka zukatan suka haɗe da bauta wannan ɗan maraƙi ɗin. Allah sa kun fahimta. Duk da wasu malaman suna ganin cewa ushribu fi qulubihim ijla yana nan akan babun da ashraba yushribu ishraban kenan, cewa an shayar da su zukatan sun sha sun koshi da san bautar wannan ɗin. Duk ma'anar dai laisa bi ba su nisa ba, sai dai wanda fasar da Bukhari ya kawo ta fi nuna malazama tsakanin bautar gumakan da zukatan su wa'annan Banu Isra'ila din. Sai malam yake cewa qala ibn Abbas, Ibn Abbas ke cewa fambajasat, inda Allah ce fambajasat min sanata ashara aina ɗin nan, ya ce ma'anar shi shine infajarat, idanun ruwa suka bulbulo gaba ɗaya, idanu guda 12. Banu Isra'ila suka nemi a ba su ruwa, kowa sun ga sha. Shine Allah wa yasqa Musa liqami fa qul nadrib asakal hajar fambajasat, ko sun nemi a ba su ruwan da su sha, sai Annabi Musa ya roƙa, aka ce sa sanda ya buga, yana bugawa shikenan sai aka samu famfo famfo na ruwa, amma ba famfo wannan wanda ake murɗa kai ba haka. Kun gane abin da ke nufi? Idanun ruwa guda 12 suka fito. Ƙabilun Banu Isra'ila, ayan Annabi Yaquba, kowace ƙabila akwai wajen idan ruwan da ke zuwa tana sha. Masu discovery irin wannan zamanin sun je har wajen irin wannan rijiyoyin sun gan, sun zama ƙarshe sun zama rijiyoyi wannan idanun ruwan. Na taɓa ganin bidiyon da aka zo aka sassa gashi nan a can dai wanda ƙasa ne ko wajen Hadar Maut ne, na manta yankin wajen da suka kawo wannan wajen. Ka san duk wannan ƙasa abubuwan da aka ambata Qur'ani galiban suna nan a duniya, dan kawai ce ƙarya ne. Ina fatan fahimci wannan abu. To an je idanuwan suna nan sai suka zama rijiyoyi. Mutanen gidan Malam Jibrin ga gidansu, majiya na Malam Bashir ga nan inda suke sha.
Har Allah ya halakar da su, kuma ruwan na nan yanzu. Kuma shin kaɗi ba wata cutuwa da yake ake yanzu, ba kaman garin Annabi Lut da aka kifar da shi bane. Allah ya ce, Annabi ya ce, in kun zo wuce irin garukan ku ta kuce a guje, kuce da sauri, eh, kar ku wuce sai kuna kuka, saboda kada abin da ya shafe ku ya shafe su. Bil munasaba, abin da ya faru Ocean, menene ake, Ocean Gate ake cewa ko? Masu kallon, masu yan yawon shaƙatawa a jirgin Titanic. Shi jirgin Titanic a kun san shi, wanda aka shi 1912 ne ko wani shi 1912 ne aka yi shi ko? Wanda ya je mai shi kaftin ɗin aka ce ya da ya karambani. An daɗe ana jirgin, an daɗe da yin shi mala, an kashe kuɗi. Da ya ga jirgi ya hau ruwa mala yana tafiya lafiya kawai, sai ce ka ai wai jirgin nasu wai unsinkable, wannan ko Allah ba zai iya nukar da shi ba. Eh, wato ya to kai, tun da ya yarda da Allah ɗin ya faɗa, to bai san Allah ba ne da gaskiya. Yana faɗin haka, ba a je ba, ana tafiya, ana nan ana tafiya ne, ba a je ko ina ba, shikenan. Kankara ce kawai Allah aje a hanya kawai ta buga, ba ma shi karo da gaba da gaba ba, a yin ƙoƙarin kaucewa ɗan gigara yayi. Abun nan akwai ban mamaki ba, tsakani da Allah akwai aya a cikin lamarin nan fa. Yanzu kankara za ta iya breaking ɗin iron, kuma iron wanda ke zama me kuke shi mara tsatsa ɗin nan, eh, akwai kullum steel kuke ce da shi ko, wanda baya tsatsa, kankara za ta iya fasa wannan abin, steel ko stainless, yawa, wanda baya kankara, to wanda tsatsa ba ta kama. Ka duba irin ƙarfin irin zaman da yake a ruwa, daga can ƙasa ne kawai gigari mene ya gigari kankaras ta ɗan goge shi kawai, shikenan. Ana nan ana ruwa kawai fara cikawa, fara cikawa kamar wasa. Nan da nan magana unsinkable bata taso ba, wala ta hina manas, aka fara kiran Allah. Kuma a lokacin wasu wani ya ja masu, su can suna can suna shan higiyar su, ana rawa da 'yan mata, ana ta komai da komai, ana ta holewa. Za ta tafi Los Angeles ne ko, ana can ana ta abin nan. Ashe wannan can akan saman jirgi ya ja masu, ko Allah ba zai igin da wannan abun ba. Kaga da sai su bugi bakin su ɗauke shi jefa a ruwan, wallahi tallahi. To ko haka ba, ai gara mutum da kaftin ba ɗaya ba ne, ku ɗauke shi wala ku jefa, Allah ba ruwan mu. Ha, kawai kuna kallon mutum zai jawo ku matsala. Ai ko matsala ta faru ko ba irin binciken da ba wai ya aka yi wannan abun. Ana nan dai ana ta kawon theory, ana so a ce wai ba Allah ne aikin shi ba, cewa wai a'a, wai dama mai jirgin yana so ya abin nan. Kaga jirgin da aka kera a gaban mutane fa da kamfani kaza kaza, wai yana so ya samu kuɗin inshora ne, duk suka gama dai. To mu aje wannan zancen dai tukuna. Akalla dai ko menene dai Allah ya halakar da shi, Allah ya jefa mai matsala. Mu a wajen mu aya ce Allah kawo, nuna masu suna da iko. In su za su surutan da za su yi oho, inda za ka gane aya ce, wa'annan 'yan karambanin da suka je yawon shaƙatawa wajen, suka biya ma ɗuɗin kuɗi, suka je wasu je yawon shaƙatawa a cikin Titanic. Titanic aka ja ko Titanic? To Titanic ɗin suka je yawon shaƙatawa, tun ana jin ɗuriyar su malam, tun ana jin ɗuriya malam, shiru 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 malam. Wa an bi abin nan kai, in ban da karam ɗan adam, ɗan adam wallahi cika karambani. Ni da na ga meters ɗin, kilomita ɗin da ke cikin ruwan, tsakanin shi da saman ruwan da zurfin, ni ban ɗauka akwai wata teku a duniya mai wannan zurfin ba fa. Tunda ai tafiya ta fi daga nan zuwa Kaduna ko zurfin ruwan. Zuwa ina?
Zuwa wajen jirgin ne.
Zuwa inda jirgin yake.
Zuwa inda jirgin
Eh?
Da saman ruwan.
Eh, daga saman ruwan zuwa wani jirgin yake.
Shi ne wannan kilometers.
Na je a ƙasar ruwa 13,000 kilometers. To ya wuce Lagos ma kenan. A a a a. Kai, Allah na da ikon malam, inna lillahi wa inna. Kai kai, 13,000 kilometers a ruwa, kuma wasu na rayuwa a wajen ko ba a rayuwa a wajen?
Eh? Kifaye wai nake nufi. Akwai kifaye a wajen.
Ƙwarai kuwa, manya-manya.
Sai ɗan adam da karambani. Ka bi wannan ka shiga wal haba. Amma shi bature dama ya saba wannan kasadar.
Malam, shi wannan jirgin fa ba ƙaramin jirgi ba ne.
Shi wane?
Shi Titanic ɗin.
Na sani.
To, shi ne zai in yi sinking a gurin, kai ka san malam, ai gurin dole ne ya zama ai. Gurin ai ba za ma a iya hutar
Allah shi kyauta. To kaga da a ce suna da sun san musulunci, sun hadisin manzon Allah, da za ga ce a'a, in aka halakar da mutane ba a zuwa da yawon shaƙatawa wajen. In ma za ku wuce ce aka ku wuce, illa mai Allah hadisin ke cewa illa an takunu bakina, kar ku wuce ƙasar da aka halakar da mutane sai kuna kuka, ku wuce kuma kuna sauri dan kar abin da ya shafe su ya shafe ku. To kaga su yanzu sun je ba wai ma su wuce suna kuka ba, har da abinci da wane ne da kyamarori za a je a ɗauko tarihi, za a je a hotuna ko? To shikenan an je ba a dawo ba. Shi ne abin da Allah shi abin da ya shafi waɗannan ne shi ma shafe su. Allah da shi kyauta. So in masifa ta sauko mutane malam, kauce masa kake, baka da data ta hada da kai. Allah dai ka tsare mu. To in baje to irin wannan Annabi Musa, wannan idanun ruwan suna nan a yanzu haka. Abin da ya kawo mana zance shine duk wuraren da aka yi historical land da suka zo a Qur'ani ne ce muku suna nan a bayan ƙasa, mafi yawansu an san inda suke. Kai ma kana so zaka je ka gani da idan ka, dan kawai ce ai Qur'ani ya faɗi kaza, ba haka ba ne. Kuma ba abu ɗaya da aka yi missing a cikin duniya, alhamdulillah. Malam ke cewa wa idna taqnal jabala, ma'anan na taqana ko daga na taqa yantiqu kenan, natqan, sai ce ai rafa'ana, mun daga dutse kan Banu Isra'ila muka aje, muka ce ko ku yi sallah ko kar ku yi, a danne ku da shi. Dole su kan yin sallah ba dan Allah ba, dan kar dutse ya danne su. Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Yusufa qala haddathana Sufyan an Amr bin Yahya an abi Sa'id radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala الناس يصعقون يوم القيامة فأكون أول من يفيق فإذا أنا بموسى آخذ بقائمة من قوائم العرش فلا أدري أفاق قبلي أم جوزي بساقة الطور. مالك حدثنا محمد بن يوسف، محمد بن يوسف يا بام حديثي، قال حدثنا سفيان، سفيان يا بام حديثي، عن عمرو بن يحيى دغم دان يحيى، عن ابي دغ بابانسا، عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه، daga Abu Sa'id al-Khudri Allah kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce annasu yusaquna yawmal qiyama, mutane za a sumar da su ko za a kashe su yawmal qiyama, ranar da duniya ta zo ƙarshe. Fa akunu awwala man yufiqu, sai zaman ni ne farkon wanda zai farfado ko wanda zai kabari zai fara buɗa ya fito. Fa idza ana bi Musa, kawai kwatsam sai gani ga Annabi Musa, akhidun bi qa'imin min qawa'imil arshi, yana riƙe da kafa ɗaya daga cikin kafafuwan al'arshi. Fala adari, ban sani ba, a faƙa qabli am juziya, shin ya farfado ne kafin ni ko an sakan kamai ne bisa ƙati ɗori da waccan suma da yi a can ɗori sina dai ne mai ga Allah, Allah bai nuna masa ba. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Malik shari shine zikirin Musa da ya zo. Qala haddathani Abdullah bin Muhammad al-Ju'fi qala haddathana Abdul Razzaq qala akhbarana Ma'mar an Hammam an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama laula banu Isra'ila lam yakhzan al-lahm ولولا حواء لم تكن أنثى زوجها الدهر. مالك حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي يا بام حديثي قال حدثنا أبو الرزاق، أبو الرزاق بعد حديثي قال أخبرنا معمر، شي معمر يا بام حديثي، عن همام daga Hammam، an Abi Hurairah daga Abu Hurairah radiyallahu anhu Allah kara masa yadda kale ce قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce laula banu Isra'ila, ba dan banu Isra'ila ba, lam yakhzan allaham, da nama bai lalace ba, da bai ringa riɓewa ba in aka aje shi.
Walaula Hawwa'u, ba dan Hawwa'u ba, lam takun untha zawjaha dahar, da mace ba za ta taɓa ha'inta mijinta ba tsawon lokaci. Wannan hadisi mun ba mu daɗe da sharhin shi a baya. Malam ce babu dufanin minas saili, babu zai bayani dufanin minas saili, wato dufana na ruwa. In an ce dufan ana nufin ɗayan biyu, ko dai mene, ruwa da ya zo mai yawa, tunda kamar dufan da samu azaban Annabi Nuhu. Sannan su mutanen Annabi Musa daga cinjarwa da Allah ya musu shine akwai mene, akwai dufan ko me Allah ke faɗa? Eh, ban ji ba. Fa arsalna alaihim tufana ko wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayati mufassalati. Allah ya ce sai muka aika masa da tufan. To me tufan ɗin da aka aika masa da shi? An fahimta? Shin tufan na ruwa ne ko na abin da malam ke cewa wa yuqalu lil mautil kathir tufanu, akan ce mutuwa da yawa kuma ake kira da suna mene? Ita ma tufan. Wanne ne aka jabci an mutanen Annabi Musa? Ya Allah, wancan ne na farko na ruwa mai yawa da dinga zuwa yana halakar da mutane da gonaki da dabbobi, mai kuma zama mace-mace ne ya same su a ciki. Malam shi alƙummalu, dan an ce farsa na alim tufana wal qummala ko to qummalu din da ya zo sai ce shine alhumnanu, shine dai kwarkwata, yushbihu sigaral halami, wanda yana kusa, yana kama da abin suke ce da shi ƙananan ƙyaya, da ƙyaya da kwarkwata din jinsi guda ɗaya ne. Wani abu ne wanda galiban ƙazanta ke kawo shi, amma yanzu na jin ma ya ɓace a Najeriya ko da za ka ga almajirai suna ta soshe-soshe haka da mata marasa tsafta, sai ga ana zaman zaman kashe kwarkwata. An ga ƙazanta lokacin nan malam. To Allah ya kawo mu zamani yanzu ba sai ta kashe kwarkwata ba, kawai tana wanka ta sa mai wani abu shikenan. Amma da sai ga harbin kaya yake fa ana ganin wannan abun. To haka Allah ya jarabci mutanen Banu Isra'ila. Shi kanshi Fir'auna bai kogu sai gan shi na karcan karcan yana abin nan. To in banda shi ne wai shi ma Allah ne, kuma Allah na ta soshe soshe mala. Na ba dan fahimta. Eh, da ya ji kunya madan kira da Musa a silo ce ya imani, sai haɗa delegate a ji a sanar Musa da Allah ce mashi la in kashafta annar jiza, in ka yaye mana wannan masifar, wallahi la nu'minan nabika wala nursilanna ma'aka bani Isra'ila, za mu imani, za mu saki bani Isra'ila ba ko wala kaza kaza. Falamma kashafna anhum rijza ila ajalin ma'dudatin ko hum balighuhu idza hum yankuthuna. Ana yayewa kuma suka koma kafircin su gaba ɗaya. Shi arne da kake ganin arne, Allah da kyauta, ba shi gaskiya ce arne arne ne. Haqiqun da ya ce haqiqun ala Allah aqula ala Allah illa alhaq ko domin kan ma'anar kalmar haqiqun din sai ce haqqun, ma'ana haƙƙi ne gare ni, ba zan faɗo ta magana in jingina Allah ba sai abin da ke gaskiya. Kun fahimta? Ba na ɗaukan ƙarya ko an shaci faɗi, a duk abin da na faɗa na ce Allah ne ce, to wannan gaskiya ne. Suƙiɗa, me mana gama suƙiɗa? Falamma menene? Walamma suƙiɗa fi aidihim wa ra'au eh yawwa ra'anu qad dallu ko walamma suqida fi aidihim. To me ma'anar suqida fi aidihim? Asalin dai an san ma'anar saqada shine abu ya faɗo ko fi aidihim, to amma a larabce ba haka yake nufi ba. Shine lokacin da suka yi nadama. Ana cewa saqada fi aidi fulani, ma'ana wani yayi nadama. Kun fahimta? Da haka sai ce suqida a nan ai kullu man nadima faqad suqida fi yadi, duk wanda ya fada cikin nadama to suqida fi da ana iya mai wannan kalma da ce suqida fi yadihi. Allah sa kun fahimta. Allah sa wannan kuma shine ƙarshen wannan babi. Malai ce babu hadisul Khadri ma'a Musa alaihi assalam.
Babu zai mana bayanin kan hadisin Annabi Khadir tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tafiyar da suka yi wajen tattauna da aka yi insha Allah ta'ala. Malin sai ce qala haddathana Amr bin Muhammadin qala haddathana Yaqub bin Ibrahima qala haddathani abi an Salih an ibn Shihab anna Ubaidullah bin Abdullah akhbarahu an ibn Abbas annahu tamara huwa wal Hur bin Qais al-Fazari fi sahibi Musa. Qala ibn Abbas huwa Khadir. فمر بنا أبي بن كعب فدعاه ابن عباس فقال إني تماريت أنا وصاحبي هذا في صاحب موسى الذي سأل السبيل إلى لقيه، هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر شأنه؟ قال نعم، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بينما موسى في ملأ من بني إسرائيل جاءه رجل فقال هل تعلم أحدا أعلم منك؟ قال لا. فأوحى الله إلى موسى بلى عبدنا خضر. فسأل موسى السبيل إليه فجعل له الحوت آية، وقيل له إذا فقدت الحوت فارجع فإنك ستلقاه. فكان يتبع الحوت في البحر. فقال موسى لفتاه أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني فقال لموسى فتاه كده وقال لموسى فتاه أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. فقال موسى ذلك ما كنا نبغي. فارتد على آثارهما قصصا فوجدا خضرا كان من شأنهما فكان من شأنهما الذي قص الله في كتابه. مالك حدثنا محمد عمرو ابن محمد الناقد كنا قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم، yace Yaqub da Ibrahim ya ba mu hadisi. Qala haddathana abi, babana ba mu hadisi, an Salih, daga Salih, an ibn Shihab, daga ibn Shihab, anna Ubaidullah ibn Abdullah, cewa Ubaidullah dan Abdullah akhbarahu an ibn Abbas, ya ba shi hadisi daga Ibn Abbas, annahu tamara huwa wal Hur bin Qais al-Fazari, da shi da Hur dan Qais al-Fazari sun yi musu, sun yi ja'in ja. An fahimta? Dukkan suna ga cikin 'yan majalisar Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda. Yawwa, fi sahibi Musa, game da waye abokin tafiyar Musa ɗin nan, Annabi Musa yake nufi alayhi salatu wasalam. Qala ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce huwa Khadir, shine Khadir. Famarra bihi ma Ubay bin Ka'ab, ana nan haka sai ga Ubay dan Ka'ab ya zo zai wuce su. Fada'ahu ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa yadda sai ya kira Ubay bin Ka'ab, fa qala, sai ce inni tamaraitu ana wa sahibi hadha, da ni da wannan abokin nawa mun yi ja'in ja fi sahibi Musa, game da abokin Musa ɗin nan, alladhi sa'ala sabila ila laqihi, wanda Annabi Musa ya roƙi Allah ya bashi damar zuwa haɗuwa da shi. Hal sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru sha'anahu? Shin kaji manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yana ambanta sha'aninsa? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana cewa bainama Musa fi mala'in min bani Isra'ila, Annabi Musa kwatsam yana cikin wasu jama'a cikin Banu Isra'ila, ja'ahu rajulun faqala, wani mutum sai ya zo wajen shi ya ce hal ta'lamu ahadan a'lama minka, ya kai Musa ka san wani mutum ɗaya da ya fi ka ilimi? Qala la, Annabi Musa ya ce a'a. Fa Allahu ila Musa, sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa bala, ƙwarai akwai ɗin wanda ya fi ka ilimi. Farji ka ko a abduna Khadir, bawo mu nan Annabi Khadir. Fas ko fasala Musa sabila ilayhi, Annabi Musa sai tambaye a bashi dama zuwa gare shi. Faju ila lahul hutu aya, sai aka sanya mai kifi ya zama ayar da zai alama, shine aya din, alamar da zai gane ga Khidr ɗin. Wakila aka ce idza faqatta huta, idan ka nemi kifinka baka gani ba, farji ka dawo, fa innaka satalqahu, zaka haɗu da shi Khidr ɗin, wannan bawan da aka je karatu a wajen shi. Fa kana yatba'ul huta fil bahari, are Musa sai yana bin kifin nan a cikin teku, ba wai ya sa kifin a cikin teku ba ne, kun fahimta? Amma yana bibe ga mai kifin zai yi, tunda shine aka ce zuna mai wajen. Za mu zo mu ji ruwaya in Allah kan gobe, ai a cikin wani dan sanho ya sa kifin ya aje.
Da lokacin yana Annabi Musa ya bacci kawai shikenan kifin ya tashi tsutsula fada cikin ruwa. Yawwa, faqala li Musa, faqala li mu, haka ne ko? Faqala li Musa fatahu, sai yaron ce wannan yaron Annabi Musa, wannan saurayin suka tafiya, sai ce da Annabi Musa: ara'aita idh awaina ila sakhrati, shin kana zaka iya tunawa lokacin da muka yi bacci zuwa ga wannan dutse? Al'iwa shine lokacin da mutum ya shirya bacci, an fahimta ko? Lokacin da muka kwanta akan wannan fallar dutse din, fa inni nasitul huta, mantawa ne da kifin, wa ma ansanihu illa shaytan, ba wanda ya mantar da ni wannan kifin baka labarin abin da ya faru da shi sai shaytan, an azkura, ya hanan ambata maka shi. Fa qala Musa, sai Musa ya ce: zalika ma kunna nabghi. To ai kai banda abin ka, wannan shine abin da muke nema. Wannan abin da ya faru, kifi ya faɗa ruwa ba hanya ta sandare kuma. Fartar da ala asarihi ma qasasa, Annabi Musa sai suka dawo da shi da yaransa a bisa gurabun suna kasasa, suna bibiyan step by step, suna bin inda suka wuce. Dan an ce sai da suka wuce suka kwana ɗaya suna tafiya. Sannan Annabi Musa ce: kai, ba mu abincin nan mu ci. Ya aka ina? Sannan ya tuna ma kifin nan fa ya faɗi, kuma an yi tafiya a kwana ɗaya. To shine suka dawo kuma suna tafiya, suna bin ina suka bi, suna ya Allah ko da me suke gane, wallahi alama dai suna bin dai kasas, shine wuri wuri da suka bi, suna bin hanya wajen har suka dawo inda kifin yake. Fa wajada khadiran, suna zuwa kuma suka samu Khidir inda kifin ya tike kenan. Fa kana min sha'ani alladhi qassa Allahu fi kitabi. Ubay bin Ka'ab sai ce to kuma sai al'amarin ya kasance da shi Annabi Musa da Khidir din irin abin da Allah madaukakin sarki ya ba labari a cikin littafinsa. Ma'ana kun san wannan kenan, abin da ba ku sani ba ne shine Ubay ya ba su labari. Allah samu dace. Za mu ja burki a nan sai in Allah kai mu gobe. A don ka faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusalli alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.